Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku da shi a wannan lokaci tare da abokiyar aiki na Maryam Suleiman, don ita yanzu ba za a ce baƙuwa ba. Wanda kuma abu da za mu gabatar muku a cikin shirin na wannan lokaci, abu na farko shine sinasir. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, bari mu fara gaisawa da Maryama.
Tabbas.
Maryama, salamu alaikum.
Ina gajiya.
An tashi lafiya?
Masu kallo, salamu alaikum, barka da warhaka.
To, wa alaikum salam a madadin sun ansa gaba ɗaya. To, masu kallon mu dai, kamar yadda na faɗa, da sinasir za mu fara gabatar muku da shi, wanda kin ga shi nau'i ne ai na abincin gargajiya.
To masha Allah. Tabbas.
To, masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi, mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sinasir, ana buƙatar masa mix, shinkafa da kuma mai. To, masha Allah. Maryama, ga na ga dai shinkafa, ga
Ga shinkafa, ga mix ɗinmu. Kin san yanzu komai yana zuwa a sauƙaƙe zamanin nan. Da sai an niƙa shinkafa, an zuba yeast, an yi me, an yi me, an yi me. Yanzu sauƙi ya zo, za a niƙa miki ita a garinta, za a zuba miki duk abubuwan da kike buƙata.
Eh,
Sai dai kawai ki dafa farin shinkafanki, ki niƙa, ki tashi aiki.
eh. Ai bari in gani tun da kika fara abin nan, zan in buɗe in ga. So gari ne kenan.
Buɗe ki gani. Gari ne na shinkafa.
Okay.
Kuma duk wani abu da ake buƙata yana ciki, kama daga sugar, yeast, komai da komai.
Eh. Bari in zubo shi masu kallo su gan shi da kyau. A'a, masha Allah.
Kin ga ai abu ya zo da sauƙi.
Eh, kin ga instead of ka ce sai ka tsaya wannan jiƙa shinkafa kaza kaza duk wannan, so wannan a sauƙaƙe za ka iya amfani da shi.
Kawai sai amfani. Abin da zai ɗauke ka hours, kin ga an rage lokaci.
An rage lokaci. To yanzu ya za a fara haɗa shi?
Eh to yanzu za mu fara zuba, muna buƙatan kaman 3 cups na shi wannan garin namu.
Na abin nan ɗin?
Eh.
Na ji kin ce za a markaɗa a cikin abin markaɗe?
Za a markaɗa a cikin abin markaɗe.
To ciro shi ki matso ki zuba mana mu gani.
To shi kenan. Kawai daidai daidai. To kin ga mun samu cup 3.
Eh,
Sai za mu zuba rice ɗinmu.
shinkafan mu?
Eh, shinkafa. Ita kuma eh, kofi ɗaya ma ya isa.
Ita ma sai an auna kenan.
In muka saka cup ɗaya.
Ai na yi tunanin ita ma kofi ukun za a sa ashe tunda daman
A'a haba ai sai yayi tauri, kuma kin san sinasir an fi son shi daman ko ƙullunsa an fi son shi ruwa-ruwa, bai kai na waina, bai kai na waina.
eh, eh, waina masa. Eh,
Sai a ba mu ruwa.
ga ruwan ɗumi.
Shi kuma ruwa za mu zuba cup 3 na ruwa.
Eh, kin ga adadin kamar yadda muka saka wancan kenan.
Eh, adadin garin, adadin shi ruwan. Biyu, uku.
Mm.
To ko da mun niƙa, mun ga ko ya mana tauri, za mu iya ƙara ruwa.
Mm. Eh, ya amfani kin ga ka ajiye ruwan a gefe kenan.
Eh, ya ka zama kana da ɗan ruwan ɗuminka a gefe.
Masha Allah.
Kuma kin ga shi amfanin ruwan ɗumi, saboda shi wannan sinadarin da zai sa shi ya tashi.
Mm. Tunda daman da yeast a cikin shi wannan abin nan ɗin.
Wato yeast, yawwa. Kin ga shi wannan ruwan ɗumin zai ƙara sa shi ya zama very active.
Ya yi saurin tashi.
Tabbas.
Eh.
To Fatima, ya zan yi operating abin taki?
Sai kin yi locking, yauwa ya yi locking.
Kin san tsakanina da ita daga nesa, dama ko hagu.
Haka.
Nan?
Eh.
To bismillah. So nake na tabbatar ko har ƙasa ya riga ya niƙu gaba ɗaya.
Shi yasa ai nake so in ce kin tabbatar a ranki.
Shi ne nake so kar a juye.
Amma kin san dama ba zai ba tunda dama already gari ne.
Eh,
Shinkafa ce dama ake buƙatar ta niƙu.
ta niƙu tabbas. To ai ina ga za mu iya amfani da shi a haka. Zan sauke.
Bismillah.
To kin ga tun da daman ruwanmu na ɗumi ne, tashin shi ba zai yi wahala ba.
Mm.
To za mu ajiye shi na minti 30.
Eh, kamar tsawon minti nawa ya kamata mu ajiye? Eh.
Sai ki ga ya tashi nan da nan, za ki ga ya tashi. Kuma shi ne daman daɗin saka shi ruwan ɗumin.
Kin ga gaskiya wannan like ko ɗan kafin ka ce ka haɗa miyan da zaka haɗa da shi, ka markaɗa abinka ka sa shi kenan.
Za ki ga ya tashi yanzu kafin mu yi sauce ɗinmu, insha Allah zai tashi. Kun ga yanayin texture ɗin shi. I think we are done. Shi mun gama da shi insha Allah.
Za mu rufe shi kenan shi mu ajiye shi. To kuma dai yanda masu kallo suke gani, a tabbatar an rufe shi yanda ba wani iska da zai shiga ciki.
Da zai taɓa shi tabbas.
Eh.
To yanzu sai mu zo ga ita ainihin miyar tamu.
To yanzu Maryama, maimakon mu yi jira ba mu haɗa.
Kin ga maimakon mu jira shi, tunda muna da abin da za mu yi, za ki ga kafin lokacin da za mu gama ita wannan miyar, shi kuma ya tashi. Kafin ma komai za mu yi liver sauce, miyar hanta.
Wace irin miya za mu yi kenan? Miyar. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi liver sauce: ana buƙatar hanta, ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai, cornflour, attaruhu, albasa, lawashi, karas, yalon tattasai da kuma jan tattasai.
In aka ce sinasir, waina, an faɗa shi da miyan taushe ko miyar ganye haka. To wani lokacin yana da kyau a ɗan karkata layi.
Eh,
Kin kunna mana wuta ko?
an kunna.
To abin da za mu fara sawa ita hantar, ita za mu fara zubawa tukunna kafin komai. Ita za ta fara hawa wuta.
Tunda ɗanya ce ita.
Eh tabbas. Tunda ɗanya ce kuma kin ga komai zai saurin dahuwa kafin ita. To ita in muka fara saka ta, sai mu ɗauko ba mu cokali. Yauwa. Sai mu ɗan saka mata citta.
Wannan citta, eh. Kin ga saboda ya taimaka wurin kashe ƙarni.
Yauwa, wajen kashe ƙarni. Sai mu ɗauko ita ma tafarnuwa sai mu saka. Zan juya wannan gaba ɗaya. Sai mu saka shi ma thyme ɗan kaɗan tukunna, saboda shi kashe ƙarnin na ita hantar. To a daidai wannan gaɓar sai mu saka albasa. Za mu juye tunda ita dama albasa ba ta yawa a abinci tabbas.
Ba ta yawa sosai ma kuwa.
To kin ga yanzu za mu iya zuba mai.
Ok, wato sai an fara sa ta a ɗanyarta ta ɗan kama jikinta ɗin nan tukunna.
Dama sai an tabbas. Kin san ita hanta ba kya raba ta da ɗan ruwa-ruwa haka da ɗan jini-jini dai.
Eh.
Duk yadda zaki, yauwa, ba a raba hanta da jini.
Dama aka ce ai wai ba a raba hanta da jini.
To duk yanda zaki wanke hanta, in saka a ciki ko dai a saka wani, na riga na ɓata shi tabbas.
Ko in baki wannan? Wani daban, eh, tunda wancan ya kama.
Baki da matsala in dai manki mai kyau ne, baki da damuwa. Gaba ɗaya zai kama. Bari mu ga. Saboda dama ta tsotse wannan ruwa-ruwan na jikinta. To yanzu yawwa, to sai mu sa yanzu attaruhu.
Ni dai har na ɗan fara haɗiyayya.
Lokaci ne na kayan yaji. Shi za mu saka next. Sai a saka daidai yanda ake so.
In ma kin ɗan ƙara da yawa ba damuwa, su o'o su koya aka ɗan saka ba sa ci kin ga.
In mai son yaji ne, eh, kuma daman in akwai kwaɗayayyu a kusa ma yana da kyau a sa yajin, saboda duk in aka taru aka kasa ci sai mu ci kayanmu.
Maryama, ni dai ba ruwa na, ban ce su o'o kwaɗayayyu ba ne ba, amma dai suna jin ki.
Sai mu ci kayanmu. Amma ke kika sa ni ai na saka yajin nan da yawa.
A'a, ni ba ruwa na.
Ke kika sa ni na saka yajin nan da yawa. Shine kawai. To sai mu zuba karas. Karas ɗinmu mun yanka shi very light saboda ya ji daɗin shi ma dahuwa cikin lokaci.
Eh,
Ba wani wahala ne da ita ba. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci za ki ga an yi an gama. Musamman masu kallo, in kuna da yara, wannan abinci ne da ba zai ɗau lokaci sosai ba. To sai mu zuba bell peppers ɗinmu, jan tattasai da kuma yalon tattasai.
da kuma yellow. Wato shi karas ɗin kenan ba sai ya wani dafe ba ma sosai.
In kana da koren tattasai, a'a, ba sai ya dafe ba, ai kin san za mu zo za mu saka mata cornflour da ɗan ruwa, to ɗan rufe tan nan da za mu yi ta turara.
Eh, shine komai sai ya haɗe.
Komai zai samu lokaci shi ma ya turara yanda yake so. Masu kallo, in kuna da ma green bell pepper, wato koren tattasai, shi ma duk za a iya zubawa a ciki,
Yana ba da kala sosai. Ni kin san yanzu wanda ma ban fiye gani ba?
zai ba da kala.
Orange ɗin nan.
Kin san akwai kore, akwai ja, akwai yellow, sannan akwai orange.
Akwai orange.
To yawanci sai kiga orange ɗin ko ɓacewa yayi.
Kamar mu ya ɗan mana scarce kwana biyu a nan.
Gaskiya ya ɗan yi baya a nan.
Masha Allah.
Amma mu aka kinga carrot ɗin yayi substituting ɗin shi ai.
Eh, sosai. Yanzu sai mu zuba kayan ƙamshi a ciki.
Kin san yanzu a zuciyata cewa nake, Maryama dai ina fatan biki manta da ɗanɗano ba.
A haba, ina, ba a manta da kayan aiki ba. Da farko wannan black pepper ne.
My favorite spice.
Ai ni na tabbatar da haka. Kuma na san dalili. Sai mu ɗan ƙara thyme kaɗan. Wannan kuma busasshen parsley ne. Busasshen ganyen parsley. Shi ma za mu sa, kin san shi ma wani ƙamshi ne na daban yake bayarwa a abinci.
Ƙamshi ne sosai ai.
Yawwa, to masha Allah. Ban fa manta da ɗanɗano ba.
To,
Na san za ki ce ko na manta da ɗanɗano.
a'a, na dai yi shiru yanzu.
Ban manta da shi ba. Ban manta da ɗanɗano ba, shi ma zai zo. Kin san wata hikima ta shi ɗanɗano? In dai za ki sa shi daga ƙarshe-ƙarshe a abinci, na farko masu kallo, abincin ba zai saurin kamawa ba.
Thank you, thank you.
Musamman miya.
Haka ne tabbas.
In dai kina so za ki soya miyar ki ba kya so ta kama, to kar ki saka ɗanɗano a farko-farko.
Ya zo a ƙarshe.
Tabbas. Sannan kuma zai amsa sunansa saboda ɗanɗanon zai fita sosai yanda ya kamata. Yanzu Fatima, lokaci ne na ita ainihin cornflour ɗinmu.
To, zan baki.
Sai a matso mana da ita. Mu fara diluting ita cikin ruwa tukunna. Da ka saka ruwa, kin gane?
Eh,
Ka saka ruwa plain shi kaɗai, za ki ga ruwan zai yi hanyarsa. Ita miyar za ta yi hanyarta, ba za ta kama jikinta yanda ake so ba.
eh, ba za ta ɗan kama jikinta ɗin nan ba. Eh.
Amma idan kika saka cornflour sai kiga komai ya zo ya haɗe, har za ta irin baki texture irin na miyar taushe, ɗan kaurin nan da kabewa take yi a miya.
Na gane. Yanzu ruwa zan fara baki kenan mu ɗan sa?
To sai ki samu wannan. Fara bani ɗanɗano. Lokacinsa ya yi. Tunda lokacin shigar ruwa ya yi, lokacin ɗanɗano ya yi.
Masha Allah.
To mu kun san bakin zamani ne da mu. Cawai ba a rasa
Kuma ai daman tunda kin ga ba a sa gishiri ba, za ka ɗan kin ga ka ɗan ƙara shi yanda ɗanɗanon.
abun nan. Tabbas. Duk da ita ma kin san hanta a flavors ɗinta za ki tana da ɗan ɗanɗano?
Tana da ɗanɗano sosai. A hakan ta ma in ko baka sa mata komai ba za ta ciwu.
Tabbas. Eh, in dai za ki ci za ki ji ta ciyu. Tunda ana ƙoƙarin ma a ɗan sassaita baki. Sometimes ana so abinci a dinga cin shi.
Amma dai kin san ba wacce tafi daɗin ci sai ta ina lokacin sallah.
Eh.
Ta ɗauko ta gama dahuwa, ta ɗauko soyuwan nan, ka ɗan fakaici ido ka ɗauko daga jikin kasko.
Wayyo. Bari, bari Fatima. Sai ki ga. Musamman in ba a ganka ba ta fi daɗin ci.
Ta fi daɗi.
Yawwa, to kin ga ɗan ruwan nan ya ishe mu saboda za mu saka ruwan cornflour. Shi ruwan cornflour ɗin mu saka. Mu ga yanayin, yawwa, in muna buƙatar ƙarawa.
In muna buƙatar ƙarawan tunda muna da ruwan ɗumi.
Ai muna da ruwan ɗumi a gefe. Shi fa ruwan ɗumi a girki ko in dai kina da ruwan ɗuminki a gefe, kamar wani ƙarin favour ne kika yi ma kanki. Kin rage wuta, Fatima?
Na rage wuta, sai dai in ƙara rage miki.
To ɗan ƙara rage mana saboda za mu rufe ta yanzu.
Yanzu za a saka lawashin ko sai ta ɗan?
Yanzu za a saka a rufe. Shi ne abu na ƙarshe dama da za mu saka sai mu rufe ta.
Daga haka mun gama kidney, har ina kidney liver sauce ɗin mu kenan ba?
Mun gama liver sauce ɗinmu. Mun gama liver sauce ɗinmu.
Eh, Maryama, minti nawa za a bata ta ɗan turara?
Minti 1 ya ishe ta.
To, ni dai sai dai ki mun haƙuri.
Ita an gama maganarta.
Yanzu muka je break muka dawo zan fakaici idon ki, zan ɗan ƙara ruwa saboda ni dai ina son in ga ta yi yawa.
To shi kenan, ba damuwa an zo page ɗinki.
Tam kenan. Masha Allah. Idan ku yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24.
Inda a kashi na farko na shirin muka fara gabatar muku da haɗa ƙullun sinasir kuma muka yi muku liver sauce. Yanzu kuma abin da za mu yi shine yanzu ga shi ƙullun da muka haɗa ya tashi, don kafin ma mu farga masu kallon mu already ya riga ya ciko, ya fara zuba, shine muka rage shi a nan.
Ya fara zuba.
So yanzu suya kenan za a fara.
Tabbas.
Ga dai pan ɗin mu duka akan wuta.
Mun saka guda biyu ba?
Eh.
Tunda kin ga yanda yayi saurin tashin nan, kyan shi dama a soye shi lokaci guda.
Gara a yi sauri a soye shi.
To da farko za mu ɗan saka mai.
To wannan zan ɗebo miki?
Sai ƙullun namu za mu ɗan sa mishi ruwa kaɗan.
Eh. Ga ruwan ɗumi ɗin dai yanda dai muke ta faɗa.
Tabbas.
Ko ki juya da ludayin kamar zai fi miki sauƙi.
Kin ga yana da auki.
Ɗan ɗoro shi wannan a nan.
Ga kofin 'yan gayunki. Kofin 'yan gayu. Yawwa, yayi haka. Bari in ajiye ruwan a kusa da ni.
Wato wannan dai kin ga yanda kamar in da masa za ka yi baka buƙatar ka ce za ka ƙara mishi ruwa da yawa kenan.
A in masa ce baka buƙatar ruwa da yawa.
Eh.
Shi dama abin da yasa ake sa mishi ruwa, kin ga baya samu, na farko ba za ki sa mishi wuta kamar masa ba.
Eh.
Abu na farko kenan.
Kuma kusan za a ce daman bambancin su kenan ai ba da masir, hana masir da sinasir da masa.
Da sinasir da da ita masa.
Eh. Haka ne kuma.
Muna buƙatar mu rufe shi. To kin ga steam ɗin, amfanin rufe shi, kin ga idan kika yanzu kika zuba shi, zai dinga evaporating, yana ficewa.
Me amfanin rufewa? Yana ficewa. Eh.
Ba zai samu ya dahu ba, tururi ne zai dafa shi.
Wannan tururin shi yake
Kin gane? Saboda shi ba za mu yi flipping ɗin shi ba za mu yi flipping ɗin shi ba, ba za a juya shi ba.
ba a juya shi a hakan shi.
To shi saman nan tururin shi ne zai dafa miki wannan saman.
Eh. Ya dafa shi. Eh. To kin ga wannan iskar ba za ta fice ba.
Shi ne amfanin. Eh, in dai iska na fita kin ga babu tururi. To kin ga kuma ba zai yi ba.
Haka ne.
Amma da kin rufe shi nan da nan za ki ga yayi. In kika lura za ki ga ya fara holes ɗin nan normally da sinasir yake da shi.
Gaskiya.
To
Ah, gaskiya fa yayi kyau. Kin san irin wannan me ake cewa saƙa-saƙa ɗin nan.
kin ga yanayin yanda yayi saƙar tasa ta fito to, to masha Allah.
Eh. Kuma kin ga ai wannan irin like na farko ne? Ko in ɗauko miki wani? Anyway, za mu iya ɗorawa.
A'a, wannan zai yi.
Eh.
Gashi. Kin ga shi ba kamar ita masa ba. Kina wannan baya buƙatar ma mai da yawa.
Da wannan ba?
Eh. Ba kamar ita masa ba kina sawa ki flipping ta dahu ki kwashe shi, kawai in kika rufe shi, shi ya san yanda zai yi da kanshi. Kin ga a haka ma fa tashi yake.
Mun yi sa'a dai gaskiya sosai.
Gaskiya ba kaɗan ba.
Kuma dai a tabbatar dai masu kallo wutan nan dai a ƙasa.
Tabbas.
Kuna gani yanda muke a hankali saboda in ka ce za ka sa wuta da yawa ƙasan zai zama yayi saman bai yi ba, zai zama ya zo kuma ya ɗanyance.
Saman bai yi ba. Tabbas. Kuma yanda za ki gane ya turaru, ya kai lokacin da za ki sauke shi, za ki ga ya rage wannan hasken na ɗanyar shinkafa. Kin ga ai za ki ga bambanci da ƙullun da wannan ɗin duka akwai bambanci a tsakaninsu.
Eh, kin ga ga bambanci tabbas, wannan fari tas da shi, wannan kuma ya ɗan canja. Eh.
To in dai kika ga haka, saboda in bai ƙarasa ma dahuwa ba za ki ga ɗan inda bai dahu ba za ki ga akwai farfarin.
Fari-farin a jikin shi.
Yauwa. In kika ga gaba ɗaya ya zama ya dahu, to za ki ga gaba ɗaya kuma za ki ga ya yi wa'innan saƙa-saƙar kamar yadda kika faɗa.
Gaskiya ne. Yanzu Maryama kenan haka za a yi ta yi har iya adadin sai ka ƙarar da ƙullunka.
Haka za a yi ta yi har sai ka ƙarar da ƙullunka, shi kenan.
Shikenan an gama sinasir.
Tabbas.
To bari mu je mu sallami masu kallo mu ɗan huta gaba ɗaya.
Ƙwarai.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da isowa teburin ɗanɗane. Ga dai abubuwan da muka gabatar muku, wato sinasir ne da kuma miyar hanta, liver sauce kenan a turanci.
Hanta.
Kina ganin tun yanzu mu kirawo mai ɗanɗane?
Eh.
Saboda ina ta Allah Allah ya zo ya yi tasting ya gama. Akwai wani babban albishir da muka kawo masu kallon mu ne, wani sabon salo da za su gani.
A to ya shigo da sauri.
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, Abubakar sai ka ƙaraso ka zo ka ɗanɗana.
Gaskiya ya shigo.
Maryama ki ɗan shigo yanda zai samu guri.
Bismillah.
To, salamu alaikum dai in fara.
Wa alaikumus salam.
Wa alaikumussalam.
Yawwa.
Zan iya ɗanɗana don shi ne a gabana yanzu.
Za ka iya, za ka iya.
To ɗanɗana.
Yawwa. Bismillah. Kai da ka ji laushin wannan ka san. Masha Allah.
Maryama, ana iya cin sinasir da cokali?
Eh, amma me yatsu?
Amma za a sha wahala.
Kin san ya ake yi?
Uh-huh.
Idan kika samu sinasir ɗinki, musamman masu yara, sai ki yayyanka shi. Ai muna da scissors na kitchen, sai ki yayyanka shi ƙanana. To in kika sa cokalinki mai yatsu, eh.
Eh, sai kawai su ringa ɗauka. Eh.
Kai muke jira.
Abubakar, muna kallon ka. A ban manta da shi ba ai.
Kin san irin wannan ne ake cewa manta hularka.
Ah.
To kar ka ajiye mana hula a nan gaskiya.
Za ka ƙara.
Amma dai wannan zan tafi da shi ne ko?
Ah.
Baka gaya wa masu ɗanɗano, masu kallo ya ake ciki ba.
Me ka ji ba?
Ai tun da suka ji zance na manta hularka sun san cewa
A biya yanda ya kamata.
abu yayi yanda ni har wata kaza kaza nake ji duk da an ce liba ne a ciki.
Albishirinka hanta ce ba ka za mu to tsabar ka ga like ta yi yanda ya kamata, ɗanɗano ya shiga komai.
A sosai, sosai komai yayi a kwata kwata.
Ka ɗan ji yaji yaji?
Ai da na ci
Daidai
Daidai kenan.
ma zan faɗa saboda
kenan.
Gaskiya ne.
Nan gaba a gyara.
eh yawwa.
To Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske. Kamar Maryam, ina gani ya kamata mu ƙara mai guda ɗaya.
Yawwa.
A'a, ya dai ma bar mana wannan ɗin.
A ina in ban muku wanne?
To ya za a yi kai yanzu? Za ka bar mana ko za ka tafi da shi?
A ina ai wannan ina jin nawa ne ko?
Ni dai na ban maka.
Yawwa.
Masu kallo sun ban maka, amma Maryam kamar tana so ta.
Sai a ƙara mun guda biyu a kai.
Ba damuwa, ka je da shi. Muna da wasu a nan. Ɗauka ka je.
Bismillah, to mun ban maka wannan ɗin.
To shikenan.
Aha. Maryam, ai leƙa nake in tabbatar cewa bai manta hular tasa ba.
Ko ya tafi da hular, ya tafi da ita.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ga dai ta kaya da mai ɗanɗanon mu dai bai manta hular tasa ba, amma dai saura ƙiris ya manta ta. Da haka kuma zan ce za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba ku manta ba, a farkon shirin na ce muku akwai wani babban albishir kuma sabon salo da za mu kawo muku. Wato shi wannan albishir da zan muku shine na wani ɓangare na cikin wannan shiri mai suna Fatima's Moments. Kun ga fara'ata ta karu, so ina cikin matuƙar farin ciki ne. Shi wannan Fatima's Moments din abin da zai ringa dubawa shine zai zagaya jihohin Najeriya, mu ringa kawo muku irin girke-girken su, abubuwan da ya danganci al'adun su, har ila yau ma za mu wata ran za mu iya saka ma irin kayan da suke amfani da shi na gargajiya. Maryama, kin san?
Na'am. Ai ni sai nake ganin kamar I am more excited. Tunda dai ni ce zan fara.
Maryama, na fi ki na fi ki murna.
Ni zan fara zaɓen state ɗin da za a yi next. Allah ya sa na zaɓo garinmu.
Amma kafin ki zaɓa, kafin ki zaɓa, ni kin san like Najeriya ƙasa ce take da ƙabilu daban-daban kuma yanayin shiga ana yi. Ni dai kin san dama ina da burin wata ran in ga na saka kayan wani ƙabila.
Tabbas.
Kicanka, kicanka.
Maiduguri?
Ba Maiduguri ba, kayan Yarabawa. So ban sani ba, ina fata masu kallon mu.
To Allah ya sa dai ki yi kyau.
Yanzu Maryama, ki a matsayin ki na baƙuwa, al'adar shirin za ta kasance duk baƙuwar da ta zo muka girki da ita, to ita za ta zaɓan mana wani gari kuma za mu ziyarta kuma wani irin girki za mu ɗauko mu kawo muku. Maryama, da ke za a fara yanzu.
Ni fa zan fi sa hannu fa tunda ba za ki yi magana ba.
Ga shi dai waɗannan duka ki duba, ki duba, ki ɗauko mana mu ga wani gari ne.
Allah ya sa na zaɓo garinmu.
To garinku, garinku, garinku. Ni ma ina so a zaɓo garinmu.
Kacici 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 kacici, ba na son ma ni in buɗe ido na, bari mu ga, bari mu ga. Sai na ji kamar yana cewa Kaduna, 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 amma dai bari mu gani.
Ni kuma ji ne yana cewa Sokoto, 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 Sokoto fa yake kira fa masu kallon mu.
Ji ki ji.
To, to buɗe mu gani me za mu samu.
Gaskiya Kaduna na ji, amma kun shirya? To bari in ga. Kar ki leƙo gaskiya.
In ban leƙo ba dai dole ki nuna wa masu kallo.
Kar ki leƙo. Mm, exciting. Masu kallo.
Sokoto ne, Sokoto, I pray it will be
Gwanda ma ki kalla. Kogi State. Kin san na ji daɗin ganin Kogi State saboda akwai mutane da yawa da ba su ma san cewa ita wannan jihar a arewacin Najeriya take ba.
Tabbas kawai aka ji sunan sai a ringa tunanin.
To kin ga idan aka fara da ita, wannan surprise ne akan surprise.
Kin ga yanzu za mu fara kenan. Ita tana is located a North Central, wato arewa ta tsakiya kenan. Kuma ita wannan, ko in ce shi ita wannan jiha ta Kogi tana da babban birnin ta wanda ake ce ma Lokoja, sannan kuma tana ɗauke da kinga al'adu da ƙabilu daban-daban. Akwai Igala, akwai Ibira, sannan abincin su su ma kala.
Daban-daban tabbas.
Masu kallon mu, kadda mu cika ku da surutu. Ku Ku biyo mu a shiri na gaba mu gani wani irin abinci za mu ɗauko, wani ƙabila za mu ɗauko a cikin jihar Kogi, mu zo mu nuna muku irin abincinsu, har ila yau ma kuma za mu yi ƙoƙari har da irin shigarsu.
Tabbas.
Maryama?
To masu kallo, a jira wani satin domin ganin sannan ƙabilun da ke cikin jihar Kogi, a yi ta Allah ya sa dai shi za a ɗauka. Insha Allah.
To masu kallon mu, da shi wannan Fatima's Moments ɗin da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Maryama, ki salama da masu kallon mu.
To masu kallo, salamu alaikum, na gode sosai.
To masu kallon mu, sai wani satin mu haɗu a Fatima's Moments don ganin yadda za ta kasance. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.